Hisnul Muslim, da kuma addu'ar neman Allah Maɗaukakin Sarki ya kawar da, wato kada muna mu nemi tsarin Allah daga Allah ya musanya mana daga halin ni'ima ya zuwa ga halin azaba, daga halin kariya ya zuwa ga halin fushin Allah, da kuma mu nemi tsarin Allah daga wato hukubarsa ta, wato ta same mu bagtatan ba tare da shiri ba. Wato Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fuja'ati niqmatik. Wanda kuma bai haddace addu'a da zai yi ta kunuti ba, ita addu'ar kunuti sharaɗinta a yi ta da Larabci, ba a addu'ar kunuti da Hausa, duk da mutum zai iya addu'a da Hausa a cikin sujada. Zai iya addu'a da Hausa bayan ya yi tahiya da bayan ya yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma addu'ar kunuti ba a yin ta da Hausa. Saboda haka idan mutum bai samu ba ya yi addu'a kan Allah ya yi mana wannan annoba bayan sallah, lokaci ne na addu'a, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a addu'a ga kawuka, ga iyali, da kuma ga al'umma baki ɗaya, da wannan gari namu da al'umma baki ɗaya, al'umma baki ɗaya da ma bani Adam baki ɗaya, domin wannan annoba ta shafi bani Adam ne ga baki ɗaya. Kuma babu laifi mu roƙi Allah kan cewa ya yaye ta ga dukkan bani Adam, hatta waɗanda suke ba musulmi ba. Ba mu ce kawai mu kaɗai ba, su kuma Allah ya ɗora musu, su ma Allah ya yaye musu. Saboda yanda yanayin duniya ya zamanto, idan ukubar ta shafi waɗansu, duniyar cakuɗuwarta ya sa ba wanda zai iya, in ta shafi waɗansu, kai ma sai ta zo ta shafe ka, saboda yanda duniyar ta zamanto ake ta hulɗa da juna. To wannan doka da aka sa an ce ta kwana 7 ce zuwa rana ita yau. Rana ita yau shine ranar duban fari na watan Ramadan. Ta yiwu idan an ga a rana irin ta yau an ga wata, rana irin ta gobe Juma'a ya zamanto 1 ga watan Ramadan. To idan muna roƙon Allah ya canza mana halin da muke ciki ya zuwa ga halin aminci, yanda taro domin a yi a tafsiri da kuma a yi sallar tarawi zai yiwu. Idan al'amarin ya zamanto wannan dama ba ta samu ba, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai mu a dogara ga Allah, mu yi azuminmu da tarawi ɗinmu a gida, da sallar asham ɗinmu a gida. Sannan kuma tafsiri da ake yi sai dai a kama shi ta tashoshin, ta kafofin yada labarai, ta talabijin da kuma ta Facebook da sauran kafofin sada zumunta ta intanet. Amma muna roƙo kuma muna ƙauna ga Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen wannan annoba, kuma ya canza mana halinmu daga halin fargaba zuwa halin aminci, daga halin ukuba zuwa halin rahamarsa. Allah ya yaye mana wannan annoba. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai.